لا تجد قوما يؤمنون بالله واليوم الآخر يوادون من حاد الله ورسوله ولو كانوا آباءهم أو أبناءهم أو إخوانهم أو عشيرتهم، أولئك كتب في قلوبهم الإيمان وأيدهم بروح منه.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin, nabina Muhammadin sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa ba'd. Yan uwa masu girma wanda suke sauraron mu da kuma kallon mu a ko'ina a cikin wannan duniya da muke a raye a ciki, kuna tare da wannan tasha mai tarin albarka, wannan tasha da ake cewa Alwisal. Muna yin addu'a Allah ta'ala ya ƙara mata ɗaukaka da girma da matsayi da kuma isar da saƙon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ga dukkan duniya gabaki ɗaya. Sa'an nan kuma muna zauren alwala wal bara, inda ake mana bayani akan ƙi da kuma so. Idan an tuna da kyau, a wancan zangon zama wadda ya gabata can, mun yi magana ne akan jihadi, har mun taɓo sabbuban da yake sawa a yi ƙitali, wato a yaƙi. Duk da shi wannan gaba yana buƙatar nutsuwa ƙwarai, saboda irin yadda aka munana wato ainihin wannan tafiya ta ƙitali, kaga ana ta kashe mutane ba dalili, ba tare da tsari, kuma duk a ce musulunci ne ya ja wannan, ko kuma su ma a waɗanda ba musulman ba saboda ƙarancin fahimta su dinga tuhumar musulunci da cewa yana kisa, yana tilasta wa mutane shiga addini. Wannan shi sa muke faifaye bayani na gaskiya gwargwadon hali akan wannan al'amari mai muhimmanci, wanda shi ma ya shafi wato ainihin so da ƙi. A wancan lokaci mun bayani akan cewa cikin sabuban da yake sa a yi ƙitali akwai a kawo maka hari, to za ka mai da martani. Wa qatilu fi sabilillahi alladhina yuqatilunakum. Abu na biyu, a tabbatar da wato hurriya ta da'awa, a bar mutane su bayyana mutane ba yaƙi ba, a bayyana. In aka ce ba za a bayyana ba, shi ma yana jawowa wato ainihin yaƙi. Abu na uku, saboda a samu tsari na adalci, ana yaƙi saboda shi. A wannan gaba muka kwana, ba mu ƙarasa ba, lokaci ya halinsa, to shi za mu ƙarasa shi, sa'an nan kuma mu ɗora akan wasu al'amura wanda suka shafi wannan ɓangare na wato ainihin alƙital. Shi tsari na musulunci tsari ne mai tsafta. Shi yasa ya ce musulunci ya ce a yi yaƙi saboda a tabbatar da shi. Ba ana yi ne don a ji da musulmi daɗi ba, ana yi ne don a ji da ɗan adam gabaki a dai duniya tukun. Lahira kan kowa zai bayani. A dai duniya a ji da kowa daɗi, a ba ma mai haƙƙi haƙƙinsa, a ba mai haƙƙi haƙƙinsa, kada a tauye haƙƙin wani. Domin wannan tsarin tsari ne wanda yake bai san babba ba, bai san yaro ba, kowa ya ba daidai ba za a mashi ba daidai ba, wanda kuma ya daidai zai ga daidai. To wannan mun ba da misali a wancan zaman cewa duk mai rauni za a fitar mashi da haƙƙinsa a tsarin musulunci, ko ba musulmi ne ba. Ai kana sane da kissan nan na Sayyidina Aliyu radiyallahu anhu wanda ya inganta, lokacin da suka yi rigima da wani Bayahude a kan abin nan ɗin shi na yaƙi, da suka je kotu, shi Bayahude abu yana hannunsa. Aka je kotu, Sayyidina Aliyu ya ce nasa ne. Kai Bayahude ka ce kai ma naka ne. Tunda yana hannunsa a musulunci sai ka kawo dalilin da zai sa a ce ba nasa ba. Ya nemi ya kawo ɗansa shaida, alkali ce a ai ɗanka ba zai ma shaida ba. Ya nemi cikin bayansa ɗaya mai shaida, ce a baka da shaidu. Kuma shi ne amirul mu'minin a lokacin. In ban da tsarin musulunci, ka ma isa ka kawo shugaban ƙasa kotu? Kai yanzu a tsarin su na zalunci wanda ya saba ma namu, ai shi shugaba yana da kariya na musamman wanda ba za a mashi komai ba, duk abin da ya na zalunci ba za a mashi komai, sai dai idan ya sauka. Mu a musulunci ba haka ba ne. Yana kan karagar mulki za a kawo shi hukuma ta hukunta shi.
Kamar yadda Sayyidina Aliyu ya zo kotu kuma alkalin ya ce an bar Bayahudi kayansa sai an samu dalili. Bayahudin da ya san gaskiya wannan sulken yaƙin ba nasa ba ne, na Sayyidina Aliyu ne. Ya kuma gashi an bar shi da shi. Sai ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah. Me yasa? Ya ce wannan abin nasa ne, amma na ga abin da ban taba gani ba. To wannan shi yasa musulunci yake so a kawo tsarin da ba za a cuci kowa ba, kowa kuma ya gabansa a addini, kowa zai je bayani ma Allah. Ai Allah ya halicce ka, ai kowa ya san ba shi ya halicce kansa ba. To kai je kai abin da kake so, ka ga wato ainihin sakamako gobe kiyama. Saboda wannan rura wuta da ake mana cewa muna tura mutane addini, muna yaƙi, muna wayewa, an samu dai musulman da ba su fahimci menene kitali ba. Yau matasan mu da yawa sun shiga wani irin yanayi na fadawa abin da bai dace ba da sunan cewa za su je jihadi. To ana yin sa don a tabbatar da tsari na musulunci. Cikin abin da ya kamata mutane su sani na wato abin da ya shafi shi alkital, wato yaƙi, shine ba fa a yin sa fa, ba a yin fa wato ainihin a yaƙi a musulunci sai fa an samu sharuɗa cikakku na yinsa. Ai ka dai san sallah, Allah ta'ala ya farlanta sallah rukuni na musulunci, haka ne? Haka ne. To ba ka yin sallah ko lokacin sallan ya yi. Misali yanzu ana zalunci a wurare da dama, ba za ka ce to shikenan bari in je in yaƙi ba, a'a. Kamar an kira sallah ne, lokacin sallah yayi, na'am yayi, ladan ya kira, ya kira, to sai ka faɗa masallaci haka kawai, a'a. Akwai abubuwan da za ka yi tukun. Idan kana da janaba ka je ka yi wanka. Idan ba ka da alwala ka je ka yi alwala. Idan kana tsirara ka sa riga, ka kamo hanya ka zo masallaci in kai namiji ne baligi. In ka zo masallacin kuma ka tsaya daga dama ba ka fuskanci alƙibla. Idan liman ya kabbara kai kabbara, to sa'an nan ne za ka yi sallah. Haka shi ma jihadi ko da sabbuban yinsa ya tabbata, na'am ya tabbata, an zalunci wannan, an hana wannan da'awa, an yi duk abin da muka faɗa, hai an ma yi komai na ɓarna, to ba za ka faɗa kitali ba sai ka samu sharuɗan yi. Dole ne a samu jagora. Ba kawai ka kama wani kawai mai da'awa ko wani ƙungiyarsu shine shugaba, ko a ɗariƙarsu shine shugaba, ko a jama'a su shine shugaba, ko a masallacin shine, a'a, sai an samu shugaba na addini shine a gaba a kitali, ba kame kame ba. Sai an samu shiri wanda in Allah ya so za mu yi bayani akan wannan shiri wadda zai ɗauki lokaci. Ina fata 'yan uwa za su samu lokacin saurarawa domin duk mu fa'idanta tare akan wannan lamari. Sai an samu shiri. Wannan gaba ne wanda ke mai girma, shiri. Allah tabaraka wa ta'ala cewa yi wa'iddu lahum mastata'tum min quwwa wa min ribatil khayli turhibuna bihi aduwallahi wa aduwakum wa akharina min dunihim la ta'lamunahum Allahu ya'lamuhum wa ma tunfiqu min shay'in yuwaffa ilaykum wa antum la tuzlamun. Wannan yana cikin Anfal aya ta 60. Wannan aya ginshiki ne. Ina kirayen 'yan uwana matasa, musamman masu imani, musamman wanda yanzu aka canza masu kwakwale wajen cewa su suna iya kashe kowa wai suna jihadi. Duk wani tafsiri na Ahlus sunna, duk wani tafsiri na malami magabaci, ka ɗauko ka ji mai Allah ta'ala ya yi bayani akan wannan aya. Domin kafin ka je kitali fa sai ka yi shiri. Ko lokacin ya yi, kafin ka yi sallah, ko da ladan ya kira, ba za ka ce ai ladan ya kira sallah sai ka faɗa masallaci ba, a'a, sai ka yi shiri. To shi ma kitali idan lokacinsa ma ya yi sai ka yi shiri. In baka da shirin baka da sallan, in kuka faɗa sallan baka yi sallan ba. Wannan shine abin da ake ciki. Da yawa duniyar musulmai ba su da shirin kitali ko ɗaya, ko ɗaya.
Duk imaninka ka faɗa abin da baka shirya masa ba a shar'ance, ka yi aikin banza. In ka je kai sallah baka yi alwala ba, ka yi aikin banza. Ko mun ruku'inka, ko mun sujadansa, ko mun kyawunsa. Wannan shine da yawa cikin matasa ba su fahimta ba. Sai ce a ai yanzu an samu malamai na son duniya sun ma ce kar ai kaza. Sun a'a, an kira sallah, ka yi alwala, ka sa kaya, ka fuskanci alƙibla, to kai sallah. To an kira sallah ina kiyasi ne da a ce duk abin da yake sawa a yi kitali sun tabbata. To ku masu yin kitalin kun tabbata kun shirya? Ba wai shirin na je na sayo wani makami a tasha ko kuma na samu na kwato ko na abin nan ba. A'a, shirin da shari'a ta ce a yi, kun yi wannan shirin. Domin Qur'ani cewa yi wa a'iddu lahum masatatu min quwwa, ku yi shiri da wani ƙarfi, min quwwatin, ƙarfi wanda yake Allah ta'ala bai iyakance yawansa ba, bai kuma iyakance nau'o'insa ba. Shi yasa a kowane zamani, a kowane lokaci, musulmai wannan ƙarfin yana iya canza salo, yana iya canza yanayi. Wa min ribatul khayl, domin a lokacin ana amfani da dawakai da raƙuma, dabbobi ake hawa a yaƙi. Ko lokacin da Abraha ya zo zai rusa Ka'aba da rundunar yaƙinsa, ka san ai Allah ta'ala mana bayanin cewa ya hawo giwaye ne. Ya hawo giwaye ne. Kenan a lokacin kowa na amfani da wato ainihin dabbobi ne, ko dai giwaye, ko dai raƙuma, ko dai wato ainihin dawakai. Sai Allah ta'ala ya bada misali. Amma tun da ya ce wa iddu lahum mas'atun min quwwatin, na kira inji malamai, to ku yi shiri na ƙarfi, kowane irin ƙarfi. Wannan shirin yanzu al'umma musulmai ba shi kuma aka saka a gaba ba, wani abun aka sa a gaba. Shi yasa ake ta samun mutuwa ko ina ba dalili, nan yaƙi can, wannan yaƙi nan, wannan kaza, saboda tun farko ma ba shiri aka yi ba. Tsundum za ka samu mutane kawai an je an mutu, an kashe 70, an kashe 80, ba sai na ambaci sunan garuruwa ba. Duk wanda ke kallon wato tashoshi na duniya a yau ya san musulmai sun bar tafarkin da aka ɗora su a kai, musamman na abin da ya shafi wato ainihin ƙitali. Shi yasa wannan maudu'in yake da muhimmanci ƙwarai na so da ƙi. Dole ka so abin ƙwarai, dole ka ƙi abin da shari'a ta ƙi. Wannan shirin da Allah ta'ala ya ce a yi, malamai suka kawo shiri daban-daban daban-daban. Za mu ambaci daga ciki yanzu gwargwadon lokaci yadda Allah ta'ala ya bamu, sai kuma mu ɗora in Allah ta'ala ya sa muna raye. Abu na farko, dole ka yi shiri na imani. Ka yi shiri na imani. Ba kawai za ga waɗansu ma suna gidan giya, sai su ai an zagi annabi sassa, sai ga mutum ya ɗauki kwalam giya ya buga da ƙasa ya fito, la ilaha illa, ina kanta, bai sallan asuba ba, bai magariba ba, bai isha ba, rabansa da sallah tun layya da aka yi na idi. To shine zai je yaƙi, an ce an zagi manzo sallallahu, a kuma gidan giya yake lokacin da labarin ya zo mashi. To kaga akwai matsala babba. Dole kai shiri, shiri na imani, shiri ingantacce, shiri wadda yake maida ka kamilin mutum, mutum wadda yake da an gan shi an ga musulmi. Kar kuma ka ce a ai kana sallah, ba sallah kaɗai ba. Laysa albirra an tuwallu wujuhakum qibla al-mashriqi wal maghrib walakin albirra man amana billahi wal yawmil akhir wal malaikati wal kitabi wan nabiyyin wa ata al mala ala hubbihi dhawil qurba wal yatama wal masakin wa ibn sabil was sa'ilin wa fi riqab wa aqama as-salata wa ata az-zakata wal mufuna bi ahdihim idha ahadu was sabirina fil ba'sa'i wad darra'i wa hina al-ba's ulaika alladhina sadaqu wa ulaika hum al-muttaqun. Irin wannan shirin shi ake buƙata. Allah ta'ala ce ba wai fuskantan ku alƙibla ku yi sallah shine imani ba, ba shi kaɗai ba ne imani, yana cikin imani. Amma shi haƙiƙanin biyayya bir mutum ya yi imani da Allah, ya yi imani na gaskiya da Allah, ya yi imani da mala'ikun Allah, Kowanne akwai irin aikin da aka ɗora musu. Daga ciki wanda ke suke tare da mu suna rubuta ayyukanmu. Kar ka bari su rubuta a kanka abin da ba daidai ba. Ka yi imani da ranar ƙarshe, sa'annan imani da mala'iku a yadda ya jero a wannan. Laysa albirra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriqi wal maghrib walakin albirra man amana billahi wal yawmil akhir wal mala'ika. Yawmil akhir, duk abin da zaka yi ka sani gobe kiyama za a tsaida ka gaban Allah a hukunta ka. Da mala'iku suna rubuta ayyukanka. Wal kitab, kai imani da littafi, kai imani da alqur'ani, ka bi shi. Wan nabiyyin, ka imani dukkan annabawa. Shi yasa mu addinin musulunci yake da son jama'a, yake da girmama jama'a. Kaga nasara ba su yarda da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, amma mu mun yarda da Annabi Isa. Ko ba faɗa ba ne, ko ba takala ba ne, gaskiyan al'amari kenan. Yahuda ba su yarda da Annabi Isa ba, ba su yarda da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, amma mu mun yarda da Annabi Isa. Dole ne ka yarda da Annabi Isa, duk musulmi, kuma ka girmama shi, kuma ka girmama mahaifiyarsa. Ba ma mai sura mace a Ƙur'ani sai maman Annabi Isa alaihi salatu wasalam. Annabi Musa mai attaura alaihi salatu wasalam, mu mun yarda da shi. To wani rigima za ka ba musulmi ka ce wai shi yana kin mutane? Kai kake kin mutane ko shi? Wal kitabi wan nabiyyin, duk annaba mun imani da su. Amana rasulu bima unzila ilayhi min rabbi wal mu'minun kullum amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusuli wal yawmil akhir. Mun yi imani da su, da littattafan da annabawan, duk annabin mu ya imani da su, mu ma mun yi imani da su. Wan nabiyyin. To kaga wannan ɓangare ne na imani. Allah ta'ala ya fasa ayan gida uku. Farko imani shine abu na farko, abun zuci. To ka san me biyo baya? Taimakawa. Taimakawa. Wa atal mala, kaga taimako. Ala hubbi, yana son dukiya amma ya bayar. Zawal qurba, ya ba yan uwa na jini, taimaka musu. Da uba da uwa da ƙanne da yayu da yan uwa duka. Da wal qurba wal yatama, taimaka wa marayu. Kaga tsarin musulunci kenan. Wannan suna cikin abin da zaka so mu shirya wa imanin tukunna na shirin abin da zaka yi, amma tun yanzu kana da imani kana wannan. Yau nawa ne yanzu marayu suna nan ba wanda ma ke kula da su. Ga Annabi yana cewa ana ka hataini fil janna, yana bayani akan wanda ya ɗauki ɗawainin marayu. Ana wa kafil yatim ka hataini fil janna, ni da wanda ke ɗaukan ɗawainin marayu muna kamar haka ne aljanna, ina ɗan gabansa ne yana biye da ni. Yau ƙasashen musulmai nawa ne suka yi shiri suka zauna saboda imaninsu suka yi gidajen marayu domin a tabbatar da taimaka ma marayu? Kaga duk ba a shirya ba. Da wal qurba wal yatama wal masakin, nawa ne aka yi wani gidauniya a ce to ga wannan dukiyan an tara duk wani miskini a ci da shi a ƙauyen, a samu jama'a sai haka, ko a wani birni a yi haka, ko a wani ƙasa a ce ga wani asusu nan duk miskinai su zo wajen a basu. Ba a yi haka ba. Ina shiri yake? Ala hubbi dhawil qurba wal yatama wal masakin wa bin sabil, matafiya wanda suka rasa a basu, wasailin masu roƙo a basu, duk da ba bara a musulunci amma wanda ta kama dole yayi a bashi. Yaushe aka yi wannan shirin? Wa fir riqab, in akwai bayi suna neman a yanta su, a bayar a yanta su. Wanda ake bin su bashi duk a taimaka musu. Watal mala ala hubbi dhawil qurba wal yatama wal masakin wasa'il wa fir riqab wa qama as-salah. Kaga bayan Allah ya faɗi taimako, a taimaka ma jama'a. Wannan jama'an da aka ambata fa ba sai musulmai ba fa. Marayan da ka ɗauko ko ba musulmi ba ne, wato ba ɗan musulmai ba ne, shi ma yana ciki. Matafiyin da kuɗinsa ya yanke ka taimaka mashi, ɗan uwa na jini ma wanda ba musulmi ba ne, duk yana cikin wanda Allah ta'ala ya ambata cewa a taimaka. Wai me yasa mutane wai su ba sa wa musulunci adalci? Wai kullum mu sai dai a ce wai kisa muke, mu kashewa muke. Duk fa wannan yana cikin idadi. Wasu abubuwan idan an yi su ma za ka samu ma ba za a ma yi faɗan ba, ba za a ma yi faɗan ba.
Rashin yin su shi ke jawo faɗan. Wannan taimako ne Allah ya kawo bayan imani. Sai ce wa qamar sala, sai ya tsaye da bayan tsaye da sallah. Ka tsaye da sallah da kyau. Yana cikin abu na farko na idad wa iddu ɗin nan, ka zanto mai imani ne yana ciki. Wata zaka, ka ba da zakka. Wasu sun tara dukiyar ma ko zakan ba sa bayar, shi ma yana jawo bala'i a ƙasa, yana jawo bala'i a cikin arziki. Wa qama sala wa ata wal mufuna bi ahdihim idza ahadu, da kuma masu cika alkawura, wasu sabirina fil ba'sa wad darra, masu haƙuri a tsanani na talauci, a tsanani na rashin lafiya, a tsanani yaƙi, duka masu haƙuri ne. Ula'ika alladhina sadaqu, wa'annan su ne masu gaskiya a imaninsu. Wa ula'ika hum almuttaquna, Allah ta'ala ce su ne fa masu jin tsoron Allah. Kaga wannan idadi ne a aya ɗaya na ka inganta imanin ka tukunna, yana cikin abin da ake so na shiri. To na gaya maka wani a gidan giya zai ɗauki kwalba ya fasa ya ce a je a yi jihadi, a je a yi jihadi a ina? Kai ba akan kai kamata a yi jihadi ba, kana fasa kwalba za ka je kai jihadi. Yan uwa masu girma, wannan shiri na imani sabbai sun yi shi. Shi yasa kullum bayanan da za mu yi za mu kawo shi ƙarara, ba kame kame ba. Annabi sallallahu a Makka abin da aka yi masu na cutar da su ya cancanci a yaƙi. Amma a lokacin Annabi sallallahu ya shagaltu da cusa wa sahabbai imani. Babu abin da ya sa a gaba illa fahimtar da su wannan addini da samun imani. A Darul Arkam a ɓoye abin da aka musu a Makka, duk duniya duk wani mai karatu ya cancanci ya ce ya kamata a yaƙi, amma ba a yaƙi ba. Saboda me? Saboda idad, ka samu mutane masu imani. Mu yau abin da ke gaban al'ummar musulmai a ga cewa an inganta imanin mutane. Awwalu ma yajibu alal mukallafi tashihu imani. Abin da yake wajibi akan mukallafi haka yake a littattafanmu na gida cewa imanin nan a same shi. Shi yasa wasu suka zo suka samu suka ce su sun imani daga karɓar musulunci, suka ce imani. Qalat al arabu amanna qul lam tu'minu walakin qulu aslamna walamma yadkhulu al iman fi qulubikum. Suka ce mun yi imani, Allah ta'ala ya ce a ga musu ba su imani ba, ba su yi imani ba, sun dai musulunta. Kenan akwai bambanci akan mai imani da wanda kawai musulmi ne ko kuma ya musulunta. Walakin qulu aslamna walamma, da sannu tukun na imani zai shigo, sai kun yi aiki. Ba a san imani a kasuwa, ba a tsuntuwansa, ba a gadon, sai ka yi aiki, aikin da ya dace na zuci, da aikin da ya dace na baki, da aikin da ya dace na gaban jiki, sai Allah baka imani. To wannan shine idadi na farko. Wannan shi ya kamata mu sa matasanmu a gaba su samu imani. Wa iddu lahum masatatun min quwwa. Abu na biyu, idad ilimi, shiri na ilimi. Da yawa za ka samu duniyar musulmai mun yi baya wajen ilimin ɓangaren addini da ilimin ɓangaren zamani. Duk wanda yake so ya yaƙi idan bayi da ilimi a wancan zamanin da wannan zamanin an gama cin shi yaƙi. Ilimi makami ne babba wanda ya fi makamin hannunka a rayuwa ga baki ɗaya, balle kuma aka maganan yaƙi. Yau ka duba 'yan uwa musulmai, za ka samu musulmai ne ga musulmi ya kai musulmi amma jahili ne putuk. Ba ina nufin wai kowannen mu sai ya je ya haddace Qur'ani, sai ya je ya yi larabci, sai ya san usulul fiqh, sai ya san hadisi ingantacce da ilimin ɓangaren hadisi. A ba ina nufin haka ne ba. Amma ka san abubuwa na dole a kanka, ka san halal, Ka san haram, ka san wannan shirka ne, wannan bid'a ne, wannan kaza ne, ka san su dole ne don kar ka faɗa ciki. Kuma Allah ta'ala ya kawo lokacin da za ka iya zuwa wajen malami ya karantar da kai. Wasu malamin su intanet ne, yi ta magana da intanet, shi kaɗai ya zama malami, ba wanda ya shiryar da shi, ba wanda ya nuna masa. Sahabbai duk imanin suka zo wajen Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya masu bayani. Haka mutumin ƙwarai dole ya samu malamin da yake mashi bayani, ba malamin da zai mai da kansa shehi sai abin da ya faɗa ba, malamin da zai ce ga abin da Qur'ani ya ce, ga abin da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana. Saboda shi ma ba mala'ika ba ne, shi ma ba masumi ba ne, shi ma malamin yana iya kuskure, ya dinga kawo inda ya samu wa'annan bayanan, shi ne kaɗai ba zai halaka ba zai halakar ba. Saboda ilimi yana cikin idadi wa iddu ɗin nan, dole sai an samu ilimi. Ilimin nan kuwa abu na farkonsa ilimin tauhidi, sai ka samu ilimin tauhidi. Sa'an nan ilimi na ɓangarorin addini na dole, kamar su sallah, kamar su azumi, kamar su zakka, kamar su aikin haji, kamar su girmama iyaye, maƙwabta, yan uwa, duka sai ka samu nasibi na wannan ilimin gwargwadon hali a ɓangaren addini. Na ambata ɗazu cewa ba dole sai ka zama wani babban shehi wanda ya san mantiq, ya san larabci, ya san kaza kaza ba, a'a, amma ka san addininka. Abu na biyu ɓangaren ilimi, dole ka san ilimin wannan zamanin da ake ciki a yau. In fa kana son ka yi kitali da nasara. Yau in ka dubi dukkan abin da muke mora na zamani, yawanci ba musulmi ke yin sa ba, ba kuma a ƙasan musulmai ake yin sa ba. Yau musulmai sun zo haji duk duniya sun taru a Saudi Arabia wannan shekara, haka shekarun da suka wuce. Wace ƙasa ce ta musulmai ke yin jirgin sama? Makamai da ake wannan yaƙin da shi gabaki ɗaya, wace ƙasa ce ta musulmai ta yi fice har ta kai na waɗanda ba musulmai ba wajen yin makamai? Duk sai ake a wajensu. Saboda haka 'yan uwa masu girma, idadi na ilimi ya ƙunshi ilimin addini da ilimin zamani. Insha Allah za mu je hutun rabin lokaci. Idan mun dawo, in Allah ya so, za mu ɗora daga inda muka kwana. Allah ta'ala ya ba mu dacewa. Allah ta'ala ya sa abin da muka faɗi daidai an riƙe, wanda kuma muka kuskure Allah ta'ala ya gafarta mana. Sai mun dawo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.